Da Allah ta'ala ya sa na yanda muminai suke zama a tabbatar musu da addini, a ba su ƙasa su jagoranci al'umma. To ya kawo dalilai da ya kawo wannan batu na yadda ake haka, sai ce to Allah ta'ala ya yi wa muminai alƙawari, alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum, ya yi wa wanda suka yi imani daga cikin ku suka yi aikin ƙwarai, zai halifantar da su a doron ƙasa. Ma'ana zai zamo mai son ya ji daga Allah zai yadda a ji daga wa'annan, zai zama duk wani abu da ake buƙata na Allah su ne, in za a yi wani abu a madadin Allah su ne. To wanda ya kasance haka Allah ta'ala ce zai musu wannan da sharaɗin su imani, kuma sannan su kasance masu aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai ba sai an ce ma da kaza da kaza da kaza, duk wani aiki na nagarta, kuma su watsar da duk wani aiki wanda yake yana daga cikin raza'il, miyagun ayyuka. To su ne suke cancancuwa da Allah maɗaukin sarki ya ba su amanar halittunsa su riƙe, su ne a madadin Allah. In ya ba su arziki, kamar da za a ce Allah ba mu ruwa mu sha, haka talakawa za su fito. Dama su ma sun sani ma haƙƙinsu yana hannun wanda ya kasance yawa shine walil amr a wannan lokaci, misali na mumine. To sai ya zama Allah ya kawo wannan batu, ya ce kuma zai canza musu daga tsoro su koma halin nutsuwa. An nake cewa kaga muka yi batun da za a yi canji daga rashin tsaro a koma halin nutsuwa, an ka tambayi ɗan Najeriya yanzu lafiya lau. Amma wani ya ce bai san menene matsalar rashin tsaro ba, ce yi wajen Katsina da Zamfara da Sokoto da Neja da wani yankin na Kaduna, to insha Allah za ka fuskanci me mina na an kanihi da rashin tsaro za ka gaya ma. To sai aka ce wannan duk zai wuce, ya zama tun daga abin da ya shafi ta gina, kana iya tasowa da buhun kuɗi ka kawo har Illela bakin boda, kuma kuɗin nan ga nan zahiran ana ganin sa, ba mai ce maka uffan. Ila ma ka goyo abinka a bayan babur mai kyau, ce kai kaga wancan kuɗi ne mai goyo, kamar yadda ake goyo alayyahu da yakuwa. Kai yanzu alayyahu ma da yakuwa in ka ratsa wani dajin za a tare ka, idan uban ka ajiye mana ana to je ka.
Ko ba komai a bayan babur.
Ko ba komai a bayan babur ɗin na malam Sani ya ce ana iya kama mutum. To ka gani, to haka kwatancen da aka yi, kuma haka nan lokacin manzon Allah ya yi batu cewa da matsala ta yi matsala, sahabbai suke cewa wai yaushe ne wannan lamari zai tabbata? Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Sahabbai suka tambaye manzon Allah ya kusa, ya ce ya kusa. Ce za a waye garin da zaka tashi daga Makka Hassam a ko sam'an da shine mafi inganci, cewa da shi ma da irin haka ya ce da buhun kuɗi a gani a dinarorinka a fili ana gani, ba ka jin tsoron komai sai dai namun daji. To su ma kuma namun daji a ƙarƙashin daular musulunci suna cikin am, saboda su ma abubuwa sun wadace su. Yanzu misali kamar a Iran, daman ba dai ƙarancin abin sawa a baki ba ne namun dajin. To da awaki da tumaki akwai wani geji da suke kaiwa na shekaru ko haihuwar da za su yi. Yanzu sun tashi daga abincin mutane, sai dai a kai su daji a saka wa namun daji, ko a yanka a gyara a kai gidan zu. Haka nan kaza akwai adadin kwan da za ta yi, ta tashi daga ta isa yanzu ba ta mutane ba ce. To kaga wadata kenan. Amma a Najeriya fa kaji suna isfiya, awaki da shanu suna yin isfiya, ba wata saniya da ba a shan nonon da idan ya ƙi matsuwa. To amma a gurin da daular musulunci ta kafa, ko nan an yi da nono ya wadata, zaɓaɓɓen nonon ma aka tambaye shehu an rasa faya za a rinƙa da nono, sai ya fidda fatawa ce to a rinƙa kwaɓar ƙasa, saboda gini yana ƙwari in an yi shi da nono yana daɗewa, sai a rinƙa sa nono yanda za ka kwaɓa dawo alhaji da nono. Yanzu nonon ma bai jin furan ma bai wadace ta balle da mai kwaɓa ƙasa. To kaga wani ce ba ma nonon, ka gani ko? To kaga duk irin wa'annan abubuwa yana faruwa ne a albarkataku ne na waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, sai ya makana musu kuma.
A wajen Wurin zuba nonon ne ma yanzu sunan garin Madara.
Na'am. Kaji ko? Kaji madara. Wani ma da ake zubar da madara ne ma gaba ɗaya all a iba a kwabar. To kaga duk irin ganuwoyin nan da suka daɗe a zai duk kwatankwacin irin wannan kwaɓan nonon ce da su ɗorawa. Ɗorawa fa ka san da can baya baya mu ma mun riki lokacin da ai ɗorawa ba lallai ta zama tana da daraja a wajen mu ba. Amma yanzu gashi nan ana ƙulla ta sai da naira 5 5 ko 50, yawwa, naira 50 ake ƙullun ɗorawa wannan fa mai gari wanda da sai dai ai kunun ɗorawa in an yi Wanda ma ba su iya kunu ba dai ai gaskami. Ana yin gaskami, ana yin kunun ɗorawa, ana yin rambo. Na san kai ka san rambon Allah ya yarda. In an yi wajen zari a ce rumace, to sai a ɗan haɗa da ɗorawa. Ka gani ko? To kaga yanzu ɗorawa ita ma zai wahala. Makuba ce kawai yanzu har yanzu ba a gano inda ake a saka ta a bakin salati ba in ba maganin basir ba. Shi ne kawai da masu maganin basir da masu kwaɓa ƙasa yanzu suke amfani da makuba da bagaruwa. Ita ma kuma bagaruwa yanzu inda ma an gane ta, musamman dai masu ciwon HIV da sun gane mece ce bagaruwa, ai ita ma da an daina kwaɓa da ita. Alhaji tab. To shi kenan. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan da alƙawari da Allah ya wa mu'minai kuna yi zai yi. Kawai shi jiran mu yake. Da mun cika zai cika. To da aka gama sai aka ce tawilin wannan aya ana nufin sahibul asr wa zaman ne, arwahuna lahu fida, shine Allah zai wa wannan abu. To jiya sai ne tambaya. Nace to ai shi din cin ma ai ba zai bayyana ba sai mutane sun gyaru. An ce duniya za ta cika da ɓanna, amma kowa ya zai zama maɓannaci. A'a, masu intizarin bayyana sahibul asr wa zaman su kuma suna tsarkakan bayi sai ya kasance. Shine har na kawo ka'idojin da sai da ya sa mana alamomin rundunar sahibul asr wa zaman ga irin ta, ya kawo mana sallah raka'a 50 da gaskiya da sa zobe a dama da sauran wasu ka'idoji da aka gaya mana. To kaga ashe managartan mutane ne, sai kun zama managarta sannan sahibul asr zai bayyana. Ko kwanakin can masu sai sun yi wannan batun cewa sahibul asr wa zaman ba zai bayyana ba sai mun yi abin da ya dace, sai kowa ya yi abin da ya dace da shi iyawarsa. Ittaqullaha mastata'tum, ka kure imaninka. To sannan sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, Allah ta'ala zai faranta mana da shi. To shine wanga batu da aka yi mana abin da ya shafi wannan. Yace in muka yi haka, ya ce to waqimus salata wa atu zakka, ku tsaya da sallah, a ƙarƙashin sallah akwai nawafil da yawa, wa atu zakka, a ƙarƙashin zakka akwai sadakoki da yawa, wa ati'ur rasula, kuma ku sallama zuwa ga manzon Allah a abin da ya ce, ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti, addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Aya ce fa inna hamalatul qur'an fi dhillillah yawma la dhilla illa dhillahu, da sauran wasu abubuwa da to wannan shine da'ar da za mu yi manzo Allah a cikin abin da ya shafi iyalan gidansa. To idan muka yi haka, la'allakum turhamu, ko kwa rabauta da ganin mahadi salamullahi alaihi Allah ta'ala. Kila wani ya ce ƙarya kake ba haka ake nufi, to shikenan je ka nemi tawili, ai akwai tafsiri akwai tawili ko? Yawwa, to ka je ka duba a tawili me ake nufi. Rahamar Allah ce Allah ta'ala ya kawo mana halifan Annabi Muhammad ya zuhuri a zamanin mu. Me aka ce da Annabi Muhammadu? Wa ma arsalnaka? Na'am? Na'am. To kaji jama'a, bayanan Muhammadi ita ce babbar rahamar Allah da zai mana. Shikenan duk wani bala'i da azaba ta wuce. To masu jiran sahabar asar wa zama arwahuna lahu fida muna ajil ajil. To ga aikin da za mu yi maza maza yanzu, ba iya faɗi da baki ba. To wannan shine batun da aka kawo mana. To sai aka ce an ce in Mahadi ya bayyana musulunci ne zai iko da duk duniya. Wani ya ce ha Amerika. Wata rana ba na mantawa, wani bawan Allah ya taɓa jin firi huɗu ban wani yan uwa a Maraban Jos. Ya ji firi huɗu ban wakilin yan uwa ya ce Allah ya tayar da mujaddidi yana kira zuwa da tabbatar da shari'a da Alƙur'ani a Najeriya. To wani a Maraban Jos ya kai ya ɗan je wajen firi huɗu ya ji wanda tudu wani gangare ya tafiya ta kama sai je Lagos ya kalli jama'a Lagos tsaf. Sai ya bugo waya Maraban Jos yake tambayar wannan uwa, wai malamin nan naku da aka ce yana kira tabbatar da addini a Najeriya, wai hada Lagos? Wai hada Lagos? Ya ga ce ai ya ce sai ya dangane ya ƙetare ruwa ma. Ni tab, lalle malamin ku yana da aiki. Shi kawai ya kalle ni Lagos take ne mata suke shiga, matan nan gaba ɗaya ce sai an ɗinka musu hijabi sun sa. Shi ne yake tambaya malamin ku ya ce addini zai tabbata a Najeriya, wai hada Lagos kuma? Ya ce ai ko ina. Ce lalle yana da aiki. Ce ai da ba shi ce zai ba, Allah ne mai yi. To ga gurin nan an zo. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Kar ku taba tsammani ku yi zaton wa'anda sai kafirce duk ƙarfin mulkin su, duk ƙarfin gwamnatin su, mu'jizina fil ard, kar ku ɗauka gagararru ne a doron ƙasa. Idan mutum wannan physical ne ko practical, ai an mana kwanan nan. Ina Isra'ila?
Ina Isra'ila, ina Amerika, suna na tsugunne, in sun isa su daga ba izini. Ko la tasabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Kar ku ɗauka sun gagara. Kai ƙarshe ma su tarkacen wuta ne. Allah ta'ala ya ce ma'awahumun nar, wuta ma za mu saka su. Ɗayan biyu, ko wutar lahira ko wannan wutar da yanan ta zazzaga musu, duk ɗaya. Duk da wuta za mu yi maganin su. To wannan ma duk za ta ɗauka. Ka kalli Isra'ila lokacin ana kwami, in aka hasko ma Haifa da Tel Aviv da duk wani ɓangare da suke ji da shi yayi zama. Haka ma wasu ke cewa Isra'ila ta zama jahannama. Ka gani ko? To kaga duk wannan ma a ƙarƙashin wannan cewa ma'awahumun nar hakan take. Makomar gine-ginen da Isra'ila ta tanada da muggan makaman duk wuta ne. Kuma su sai sun yi fassarar wa yawma ta'ati sama'u bi dukanin mubin, in na manta ayat dai da makamancin haka. Ranar da sararin samaniya za ta zo da hayaƙi mai bayyana, ana ta fassara ta ala tashin kiyama, wannan ya ce kaza. Sai su sai da suka zo fassara suka ce bayyana sahibul asr wa zaman ne arwahuna lahu fida. Idan duniya ta yi normal, aka samar da wannan alkawarin da aka yi cewa wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, a canza daga tsoro a koma halin nutsuwa da samun tsaro. To idan duk duniyar nan sahibul asr ya bayyana, tsaro ya tabbata a doron ƙasa, yanzu ba a buƙatar ko wuƙa da sunan ba da kariya ga wata ƙasa ko ta fajirar ƙasa. To shine sahibar asar wa zamani zai ba da umarnin duk makaman duniya a tattara su guri ɗaya a bombing ɗinsu. Shine yau mata ati sama'u bi dukhanin mubin, ko ina sai an gan shi. Kuma gashi na yanzu ana tayewa za gani a wayarka. Amma da bayyana sahibul asar ma an ce kana gida ma, kana ɗakin ka ma za ka gan shi. Wannan faɗi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Annabi Muhammad bai faɗi ne. Annabi yana da faɗi. Ka dubi ilimin sa yanda ya biyo mu. Amma yanzu da samun wayo ya kace okay, ashe haka annabi yake nufi lokacin da ya ce mana za a yi waya ne da kayan kallo Flexima da waye, akwai Facebook, akwai YouTube, akwai wace ya duk wani abin da ake amfani da shi. Shi Annabi Muhammad a wannan lokacin duk ya san da su. Wa'ancan mutanen lokacin fa. To waye malami a wannan lokacin? Alimul gaibi fala yadhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada. Sai Ali al-Murtada shi ma ya san wannan. Har yake cewa ku tambaye ni kan kurasa ne, na san hanyoyin sararin samaniya fiye da yadda zan san unguwannin garin Makka. Ku tambaye ni kan kurasa ne, na san yadda za a matsa ruwa wuta ta fito daga ciki. Ku tambaye ni kan kurasa. Haka Imam Ali ya dinga bayyanawa irin wannan ilimin duk ya fara nuna yadda za a yi su. Shi da Annabi duk sun san wannan. Da an bi su da tun lokacin manzon Allah akwai wa'annan abubuwa. Da an ba Ali, da ba ta hanyar Turawa aka san wannan abubuwan ba. Duk wani abubuwan da muke da su, amma shi lokacin manzon Allah ya san ya zo da shi duk za a yi. Ce in Mahdi ya bayyana kana ɗakin ka ma za ka gani. Dan ana bayyana sai ka je kai ni dai wannan abu na gani. Yanzu ta yaya za a yi? To kamar rana zai zama? To ai ko rana ma wata ƙasar ba ta ganin ta. Ai to yanzu dai gashi nan. Komai ya fito fili ma zai. To Allah kenan da mu'jizar tasa. To yake cewa kar ku taɓa tsammanin kafirai. To wanda suka narke a Allah, dubi lokacin da sai ya miƙe fara da wannan ko ai kaji magana da wancan yake faɗa shi ma a Lagos. Wai har da Lagos aka ce haka nan kuma wani gwamna da suka taɓa zaman gurgu da sai mu ce addini ne tabbata ce kai ba fa ƙasar nan ba fa musulmi ne kaɗai ba. Ya ce eh din ba zan yi wa shari'a musulunci ba. Ce to zan ma tambaya guda ɗaya sai in yarda da maganar ka. Me tambaya? Ya ce akwai wani abu da ya gagara Allah? Tsohon gwamna ya ce a'a babu. Ya ce to shikenan, addini zai tabbata a Najeriya. Ya ce kai amma dai kuna da aiki, ka tarkawa kan gargima an lura. To kaga a nan gun wannan yaƙini da wannan ayan ne, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina, kar ku ɗauka kafirai duk ƙarfin mulkin su gagarau ne su a doron ƙasa. A'a, shi wannan abin da kake buƙata kai, wannan abin da aka ce mi mu zama na ƙwarai, shi kuma Allah zai gwada mana shi ubangiji ne na ƙwarai, sai share duk wani tarkace ya tabbatar mana da wannan alƙawarin da ya mana. To Allah ta'ala ya yarda mu zama irin yanda ya yake so. To sai yake cewa abin da ya shafi wa'adallahu alladhina amanu, haka ne? Ai wala bi'sal masir. Yace kuma duk wanda aka ce yayi ƙarfi a doron duniya yana faɗa a ji, ƙila wasu ma ragwaye na duniya suna jin tsoronsa, waɗanda ba su tare da Allah abin nan hissan wa ma'anan, Su ne suke zama cikin tsoron azzaliman mahukumta, kama na ƙasarsu da na waje. Tsoron gwamnati mai ƙarfi wadda ba ta tare da Allah, to wanda bai tare da Allah shi yake jin tsoron gwamnatin take da ƙarfi. Amma duk wanda yake da Allah kuma sani hitsan wa mana, to ya san cewa aikin banza ne. Misalin su kaman Baitul Ankabut ne, da su da gidan gizo-gizo duk ɗaya ne, saboda sun kama wala, ba su kamo tashar ba daidai ba, Allah suke ba. To saboda haka sai Allah ta'ala ya ce wanda ya kasance kuma makoma ta zama haka, Allah ta'ala ya ce bilal tir da makoma wadda ta zama tana cewa ita ce wuta. Ka gani ko? Yawwa, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Yawwa, shikenan. Ya ayyuhal ladina amanu, haka ne? Yace ya ku wanda kuka yi imani da wannan abin da aka faɗa, ka yadda da wannan, kun yadda za ku zama na ƙwarai ɗin. To daga cikin ayyukan da Allah yake so ku yi, ku zama na ƙwarai, ku zama nasa, ta yadda zai ba ku gudunmawa, ya bayyana muku da sahibul asr wal zaman. Kamar yanzu masoya bayyana sahibul asr wal zaman, ku zo ga aiki daga ubangijin sahibul asr wal zaman da yake cewa in mun yin la'allakum turhamu, la'allana nurhamu, mu sami dan mu samu bayyana sahibul azari. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani kuka sallama dubu bisa dubu, yace liyasta'adhinkum alladhina malakat aymanukum, wanda dama ku ta mallaka na mazaje, mazajen nan kuma mata ne ma bayi za a ce, to a bayan nan mata ne ko maza? Ai muru abidakum, in ba gane liyasta'adhinkum alladhina malakat aymanukum, lalle ne alladhina malakat aymanukum, wanda dama ku ta mallaka, liyasta'zin, lalle su yi muku, su rinka yin muku sallama, su nemi izinin ku. A ina? Shine ce muru abidakum, ku umarci bayinku, an yatlubul idna, su nemi izinin ku. Bayan bayinku kuma wallazina lam yablughul huluma, da waɗanda ba su balaga ba daga cikin ƴaƴanku, ma'ana ƙananan yara a gida wanda ya zama mumayyizi yana yawo yana kai komo a cikin gida. Wayannan gaba ɗayansu Allah maɗaukakin sarki ce a umarce su da yin sallama. Ai auladukum, ƴaƴanku gairul baligina, wanda ba su balaga ba, minkum, daga cikin ku, to ku yi musu umarni thalatha marratin, a gurare uku, ku ba su umarni in sun zo su rinka neman izini kamun su shigo. Kaga yanzu akwai bayi, Malam Sani, bayi nawa ne kake da shi a gida?
Ban san su ba.
To amma kila mutum yana iya samun almajiri da yake aiki, kuma yan aiki a gida ana samun maza da mata, kasu ba bayi ba ne ba, amma suna ƙarƙashin ku a gida, suna yawo a cikin gida tare da to da ƴaƴanka da masu maka aike, almajirai ne ko kuma yara ne na unguwa da zama ta daɗi, ba ku da yara da yawa a gida wanda za ku rinka aike, maƙotan ku ya ce ga wancan nan ko ga wani nan ku rinka aike. To ga tarbiyyar da Allah yake so ka koya musu, ka sami yardar Allah ta dalilin yi musu wannan tarbiyya, shine ku ce musu in za su zo wajen ku su rinka neman izini. Amma a ina za su nemi izinin? Shine sai ke cewa thalathu marratin, ai fi thalathu awqatin, lokuta guda uku, ku ce musu in sun zo su rinka muku sallama. Idza aradu an yadkhulu ghurafakum, idan suka zo za su shiga ghurafakum, jam'i ghurfatin, ɗakunan ku, alkhassa, keɓantattu. Duk mai gida yana da ɗaki, mata a gida tana da ɗaki, akwai ɗakin yara, akwai ɗaki kuma da ya safi na mai gida, akwai na uwar gida da sauransu. To irin wannan keɓantattun ɗakin da ya zama na uwar gidan ne, hajiya da mijinta, ko kuma ɗakin hajiya da ɗakin alhaji. To lokuta guda uku, ku hajiya ki umarci ƴar aikenki ko ƴaƴanki ƙananu da ba su isa, ba su balaga ba, in za su shigo su yi miki sallama. In suka yi sallama kika ce waye, yaro ya ce ni ne wane, to ki koya masa, ko ya yi hakan kai ya shigo sai kin ce shigo. In kuma kika ce koma, to koma. Lalle ne ki koya musu, lalle ne ka koya musu. Idan kuka yi haka, Allah zai sa ku cikin muminan da zai gaggauta bayyana muku da sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, domin kun gwada kun shirya kuna karɓar umarnin Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala. Me yasa nake cewa bayyana sahibul asr wa zaman? Saboda ita ce babban rahama mu a yanzu a wajen mu, shine tsiran mu duniya da lahira. Kuma daman a tawili haka ne abin da ake nufi. To shine aka ce mana ai wannan Abin nan al-awqat, thalatha awqatin, gurare guda uku cewa su nemi izini. Wani lokaci da wani lokaci? Ya ce min qabli salatul fajr, kafin ayi sallar asuba. Kafin ayi sallar asuba. Idan duk yaron da zai shigo, kaga akan iya samun kila hajiya ta ce a zo a jona mata ruwa, ko a zo a zuba mata ruwa a ban ɗakin ta na ɗaki. To amma haka kawai ita yar aikin, ko kuma haka kawai shi ɗan aikin, ko kuma ɗan naki zai zo ya zuba miki ruwa, in ya zo a ki gaya masa in ka zo ka yi sallama, in ka ji shiru to ka koma. Kaga ba a tashi daga bacci ba kenan. Ko kuma in na ce wa alaikum salam, to ka jira yana ce shigo ka zuba, ko shigo ki zuba. Wannan fa Allah ne yake gayawa, haka yake so. Saboda me? Akwai abin da baya so ya faru. Wannan abin da in ya faru ba ke zai bata miki rai, zai bata wa kila mai gida rai, amma kuma sai ya fi bata wa Allah ta'ala rai. Domin shi wannan yaron Allah tattalinsa yake. Akwai abin da baya so ya gani, akwai abin da baya so ya sani. A kula masa da su. Tarbiyyar yara ba ƙaramin al'amari ba ne jama'a. Muna taɓa karanta wani abin nan ɗin tarbiyya na murahaqat da ake kawa. Daidai da mu'amalar kaza da zakara ba a so yara su rinka gani. Shi sa aka ce a ka'idar musulunci guraren kiwon dabbobi ma daban yake. Kaza ba da zakara, balanta ne akuya da ɗan akuya, balanta ne sa da saniya, ko doki da godiya. Na dabbobi ma ba a so a gani mu'amalar namiji da na mace, ba a san ƙananan yara su rinka gani. To yanzu ku duba ku gani yadda kahircin duniya ya yaƙe mu. Gashi nan a wayoyi ne baja-baja baja-baja, hotuna sai a yi ga namiji ga namace, ya riƙe ta ta riƙe shi.
Yaran ma sai ka ga waya a hannu.
To yaran ma in ƙananan ya ga waya kuma sun san yadda a su buɗo su yi kallo. To ya ka gani? Allah ta'ala yana jin daɗin wannan lamarin namu. To mu gyara, muna so sahibul asar wa zamani ya zo, arwahuna lahu fida. Ka gani ko? To shikenan sai yake ce mana min qawli salatul fajr, kafin sallar asuba. Ka gani ko? An kira a salatu li'annahu waqtul qiyami min al-madaji, domin lokaci ne na tashi daga makwanci. Wata badili libasin laili, a canza kayan bacci, bi libasin nahari, a sa kayan fitowa waje. Tufafin dare ya bambanta da tufafin rana. To wannan lokaci ne ya canza kaya. To idan aka ce baka canza ba ko baki canza ba, kin riga kin kintsa. Amma in nawafil kike, in kika sanar da su, in kuka yi sallama ko ya ce to sallah nake, shigo ki zuba. Zai zama yaron ya ga yana ana sallah, tarbiyyar za ta ɓaci. Ina ma ca zai ma hajiya haka ta ma tana yi, kwana ta tana sallah. An lura ko in mai gidan ne da kaji na ce to sallah nake, shigo ka zuba. Wannan ya riga ya gane language ɗinka, ka gaya masa. In dai kai sallama gaji na ce to sallah nake, shigo ka zuba ruwan. An lura? To kaga irin wannan ka'ida ce da ka dora shi akai. To shine yake cewa wannan batu sai ce wahina tad'una thiyabakum, da kuma lokacin da kuke kwabe babban riga ku ajiye ku zauna da ku sai a ciki, ko kuma ku kwabe, ya sunanta ta zama wannan dogon riga da jikin gama na sani, ya ake ce mata? Ka san in mutum ya yawwa sanda zaka cire jamfa, ka san wani ba lallai ya sa babban rigar ba, amma yana dawowa da kasuwa yana zama kujera me zai fara? Musamman in yana ma da sissar da ta gaji babarsa wajen tarfi'i. Ka san in mutum ya more da mace ko wani yana zuwa hulan ma ba shi zai cire ba, za ta ce sannu da zuwa, ta kwaɓe man hula, ta kama ta cire man riga, ta ɓalle maɓallen riga na hannu, ta kwaɓe rigar, ta ɗauko mafici tana masa fifita, sai ya tuna da babarsa, sai ya tuno da babarsa. Amma in ya samu gadangama ba ta san ma ya dawo ba. Kaga shi kenan daɗa ka rasa babarka shi kenan, ka gani? To shine abin da ake taɗi a kai. To saboda haka da wannan lokacin da in ka dawo da rana nan ma lokaci ne na kwaɓa riga a sha iska ko a kwanta ma a yi ƙailula baccin rana. To shine sai ke ce mana wahina tad'una thiyab, lokacin da kuke ajiye riga, ai tanzi'una halil qailulata, lil qailulati, lokacin da kuke kwaɓe riga ku kwanta ku dan huta, min adh-dhahira, saboda garjin rana, rana ta dake ku, shi adh-dhahira. Fa inna zalika waqtu tabdili thiyabi, wannan ma lokaci ne na canza ma riga. Mutum ya je aka gumurzu neman sa abin sawa a baki, kaga zai zo gida ya dan ga gida kuma kafin a koma kasuwa. Kaga da ana haka. Amma yanzu fa wani ya fada shida ta zarce aiki, dawo canza rigan ma da rana ba ai. La ilaha illallah Muhammad. Wani gobe ma ba lallai canza ba wanda ya je kasuwar.
Saboda tsabar halin da ake a ciki. To amma ka gani a ka'ida ta addini yanda ya kamata rayuwa ta kasance haka Allah yake faɗa. Me yasa yanzu mu ba mu da wannan wadatar? Ba mu hau daidai ba. Mu dawo daidai din mu gani. Mu daidaita da Allah sai ya daidaita mana rayuwar mu. Amma kana saba da Allah to za a dinga ganin saba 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 saba. Allah ta'ala ya tsare mu. To shine yake ga wannan batu, fa inna zalika waqtu tabdili thiyabi wan nawmi, lokaci ne canza tufafi kuma dan gyangyaɗa, a wal khalwati bil ahli, kuma lokacin kebewa ne har wala yau da iyali. Kamar yadda nake cewa an kashe gida da rana, ai mata kace za ta yi ma komai in ka yi more da mace. Wanda bai more da mace kuma ba ma za ta sanya da ba. Sai da in ya tashi ma har ya yi wanka ma ya gama sallah azhar da la'asar, in ya leƙa ya ce yau me kuka yi? Ta ɗan yi miƙar cika leƙa kicin naka yana nan. Sannan zai je kici kicin ya buɗe ya ɗauko abincinsa, ba wa Allah maraya. To kaga wannan shine maraya. Duk wanda ya rasa mata da ƙwarai, ayya in kana neman maraya na bango to shi kenan ka sa cikakken maraya. Ka gani ko? To zai je buɗe kicin kici kici ya ɗauko ya ji ya wanke hannu. In ka fita ka ja mun ƙofar girib ta kuma faɗuwa, shi kenan daɗa. To kaga irin wannan an samu matsala ko? Yace fa inna zalika waqt tabdil thiyabi wan nawmi wal kalwati bil iyali, a keɓe da iyali, bil ahli shine iyali. Wa min ba'di salatil isha, da kuma bayan an kammala sallar isha'i, to sannan ake sallama yara masu ɗakin su su tafi ɓangaren su. In ma irin namu ne na Zaria, kowa da sasansa. An san sasa ko? Haka ake ce a Zaria, sasan wani waje waje. In kuma gabashin Kano nan ne ka ce wajen wani, ɓangaren wani. To shine. To saboda haka sai ya zama kowa ya shiga wajensa, an jawo ƙofa. Ita ma hajiya sasanta daman da katanga ta turo ƙyaure ta sa kwaɗo ko sakata ta rufe, saboda ta sakata ta wala an lura ta sa sakata. To saboda haka kaga abin gannan kenan. To wa'annan lokuta guda uku, kafin sallar asuba, da rana 12 rana ko ma da azhar mutum ya dawo gida, da bayan an yi sallar isha'i, duk bigire ne da ba a yarda yaro ko ɗan aiki ya zo wajen babansa ko ubangidansa ko babarsa ko uwar ɗakinsa ba kai tsaye kawai faɗo mata ɗaki. In tana haka ta gwada ita ba ma gujiya ce. In yana haka shi uban ya gwada shi ba ma guje ne, kuma yana tarbiyyantar da 'ya'yansa ko yaran aikin gidansa da maguzanci. Allah kuma baya son haka. To ka gani ko? To wannan shine. Yace to fa inna waqt tabdil libasi yan washi kenan. Wa min ba'di salatil isha, da bayan sallar isha, shi kuma wani lokaci ce? Yace fa innahu waqtu tabdil libasin nahari, shi kuma yanzu lokacin cire kayan rana ne, ma'ana kayan fita. Bi libasin laili, za a sa kayan bacci. Don aka riga aka sa kayan bacci, to ba kowane ne ake so ya zo ba. Isa in kana da mutum da jallabiyarsa doguwa, in yaro ya sallama ko ɗanka ne, kai ya zo ya tadda kai da kai sai irin kayan na 'yan ƙwallo ko riga iya nan ko da duk irin wannan ba a so ya zama tana a ce ana gwadawa yara. To balantana kuma ita babar tasu, ka gani ko? Balantana ita uwar, ka gani ko? To shine. To saboda haka ga duk irin waɗannan ƙa'ida ce ta rayuwa da ake koya mana, rayuwar mu ta zama mai tsafta, kuma ƴaƴan masu taso suna da tarbiyya. Kuma duk iyayen mu na da alhamdulillah, in mutumin da ya taso, musamman mutum ya sa ya taso babban gida, gidan makaranta, to zaka ji duk wannan abubuwan da ake faɗa haka take. A kowanne ma ɗakin ma mai gidan ma baya shigowa. Yawwa, dan lalle ko kiran aka yi shigo, inda ka san za ka maka rana haka geji. In zan shiga ɗakin babanmu, aji nake inda ka san zan je maka. Ka gani? Musamman yana da wani waje da yake shiga yana rubutun Qur'ani babanmu, ƙofar ma ba irin ƙofar ɗaki aka yi ba. In ka ga wajen sai ka ce gurin kiwon dandabaru ne. An lura? Da rarrafe yake shiga ya turo inda yake rubutun Qur'ani babanmu na yake ta rubutun sa, ba ma shiga ya bata masa wani, ya bata masa takarda ko da daidai da buta. Iyayenmu na da, butan mahaifinka da takalminsa na sa da duk wani abu da yake amfani da shi, sai ka ga da kaɗan ƙadarin mahaifin naka ya fi na wa'annan abu. Saboda tsabar girmama ma wannan kofi in na babanka ne da za ga ana ganin ƙadarinsa, kai ya mama ya taɓa butan baba. Mutum ya yi mugun sabo a sannan. Amma yanzu ba, yaro ma yana iya tsaya, baban ka fito ka ban butar a ƙofar banɗaki, kaga an samu matsala.
An samu matsala. To kaga mata
Yana da yake yana yi sarki.
Yawa, ai sauri a fito. To kaga mata ya kamata yanzu mu ɗau mataki, ko da mata da maza a ɗau mataki, domin wannan tarbiyyantar da ‘ya'ya. Na ma karanta hadisi a tarbiyya na manzo Allah yake cewa duk wanda ya tarbiyyantar da ɗansa, ya sa ɗan yake masa ladabi, yake girmama shi, sakamakonsa shine aljanna a wajen Allah. Ba fa azumi ba sallah ba, ka bai ɗanka tarbiyya ya girmama ka, saboda shi Ubangiji yana so ya girmama ka ɗan shi ya umarce shi. To ka gwada masa hanyar da zai girmama ka, kana da ladan aljanna. To ya ka gani jama'a? Amma yanzu ku duba ku ga yadda ake tawatsi ma da iyaye da yaya. To Allah ya kiyaye. To sai yake ce mana fa innahu waqtu tablili libasin nahari, wannan lokaci ne canza tufafin rana bi libasin layl, a sa kayan bacci. Thalathu auratin lakum, wannan su ne al'aura guda uku, ko kuma guraren nan, lokutan nan guda uku, auratin lakum, al'aura ce a wajen ku, a tsare a kiyaye. Hani ko ya ce hadhihi al-awqatu thalatha awqatu khalal, lokaci ne na keɓewa, ka gani, ko kuma lokaci ne na hadira, ko kace kalal hadira, ko kuma kace khalal na keɓewa, ka gani ko. Fa inna al-awra bi ma'ana al-khalal, domin al'aura hadari take, hadari ne, ka gani ko. Ita al'aura laysa alaikum wala alaihim junahun, amma ba ku da laifi, ba su da laifi. Karatun mara haƙori, la rara wa la rara, ko a wani lokaci ne la rara wa la rara, ko la darara wa la dirara, ba laifi ba cuta ba cutarwa tsakanin ku da su. In aka yi yaya, ai la junaha al yake cewa jurhum, ba wani matsala ba da hunna. In an ɗauke wannan lokuta guda uku, wannan lokutan guda uku bayan su, to kowane lokaci ba wani matsala tsakanin ku da su, dan sun shigo wajen ku ba su yi laifi ba, kuma dan ku kuma suna zuwa wajen ku ba tare da sun nemi izini ba, duk wannan babu matsala tsakanin ku da 'ya'yan naku ko 'yan aikin naku. Sai aka ce mana abin nan, ai ba da hadhihi al-awqat, in ba gane ba da hunna ba, to bayan wayannan lokuta guda uku da aka ware ba matsala, duk sanda suke zuwa wajen ku ba istidani, ba matsala. Tsawafuna ay yatufuna bil maji'i, sai ta kai komo, shine tsawafuna. Yasa ake kiran abin nan da ake aikin haji a garin ku ko a Makka da Madina tsawafi. A gani akwai ifada, akwai kudumi, akwai kuma tsawafun nisa wanda ya ɓoye wa mutane da yawa. Ɗawafin mata, in mutum yana da mata in ya je aikin haji, to in ya kammala na ƙarshe shine tsawafin nisa, wanda ma in ya yi shi to matarsa yanzu ta halasta masa, in kuma bai yi shi ba to har yanzu bai yi, matarsa bata halasta masa ba, sai ya yi ɗawafin nisa. Wannan ilimin fa ya ɓoye wa al'ummar musulmi da yawa. Da gidan annabi ne kawai ake da wannan tarbiyya ta ɗawafin nisa. Da yawa alhazai suna zuwa Maka su dawo, matansu ba su halatta su yi mu'amala da su ba, kuma a samu yaya. To me matsayin wannan yayan? A tambayi malamai, ba mu ba. Wanda bai ɗawafin nisa ba ya dawo ya mu'amala da iyalinsa, sai suka ya hayabi yaya da wannan, ya kuma koma baɗi ya ƙara aikin haji, ya kuma dawo bai ɗawafin nisa ba gam. Ya ka gani? Ƙila wani ya ce to me kuma ɗawafin nisa? Malam ka tambayi malamai. Kuma malaman nan fa kowanne ne a je a tambaye su, a je kowane gida. A gani ko sun san da batun ɗawafin nisa. Wasu hasada ta sa suka ce su ba su yarda da wannan wani ɗawafin nisa ɗin ba, kawai eh kaza kaza, su ba sa shi'a. To shikenan, bi mashi'atillah za a gane me shi'a ra'ayi ko yawwa. To shine sai yake ce mana tsawabuna alaikum, su wannan suna ta kai komo a wajen ku, ay yatufuna bil maji'i, su je su dawo, bila isti'izan, ba tare da sun nemi izinin ku ba. Aka ce alaikum, a gare ku, ba'dukum ala ba'din, sashin ku da bisa sashi, ma'ana sashin iyayen gida da yaran gida, ko iyaye da 'ya'ya, ko maza da mata. To tsakankanin ku ɗin nan haka Allah, kazalika hakaza yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah ya kasance yake bayyana muku ayoyin da ya za ku rayu, ma'ana al-ahkam, yake bayyana muku al-ahkam. Wallahu alimun, Allah yana ya san dalilin da yasa yake faɗin haka, bima yaslahukum, shine mafi sanin abin da yafi dacewa da rayuwarku, sai yasa yake gaya muku wannan tsakanin ku da 'ya'yanku ko ku da matanku, ku mutane da 'ya'yanku ko yaran gidanku ko matanku ko bayinku, haka ya saba bayyana muku hukunce hukunce. To nan ma ga wani an jeho wannan hukuncin wajibi ne a kiyaye shi. Allah masani ne ga abin da ya fi dacewa da matsala rayuwarmu, hakimu Kuma yana da hikima, akwai hikima da ta sa yake cewa haka. Kai ma in ka tsaya kai tsayi da tunaninka, za ka iya cewa eh, lalle akwai hikima da ta sa aka ce ai haka. In kuma kana bari yaran gidanka suna shigowa ko da yaushe, sai gana ma su shigo, in ma ya sallama ya ce na mamake ka, kai ma sabon addini za ka yi mana, ba gidan ku ba ne ba. Sai ka zo ni salamu alaikum, ka ki a sallama, Allah ka san wasu haka suke, saboda tsabar sun yi nisa da addinin ma. Amma kai sallama gidan ku ne ba, a ce yaya yana sallama, ce kai lalata shi uban kini bibin banza. Haka ya ga duk Amadu din ya zo ba shigowa yake da kansa ba gidan babanka, saboda tsabar muguwa aƙida ya ce ta shiya an koya muku muguwa aƙida, gidan ku ma sai kai sallama, to yi ta zama a soro. To kaga dai irin wannan sai dai ayi haƙuri, amma kai dai in ka zo ba za ka fasa ba. Assalamu alaikum, in shigo ko amma shiru, sannan sai ka shiga. Ai dai ka ɗabbaka abin da Allah ya ce ko. To tunda ba su amsa ba, ka iya shiga, kana iya shiga. Dan me? Saboda ba an sa Allah zai ba, haushi ma zai iya ji, ba san Ubangiji ne ya ce ya gaba. Kai ka yi naka, sai nasa sun kifi. In ka tashi ga me za ka yi? Sai ka ɗauki mataki. Ko me matakin? Gabdul basar. Yawwa, sai ka ɗau matakin rage kaifin idon ka, ko me za ka gani, saboda ba ruwansu. Ko da matan a gidan yayin ka ma suna da mata, suna tsaka gida suna wanke-wanke da ɗaurin ƙirji, wata ma in ta gana mata ya ɗaurin ƙirjin, haka za ka tadda su ko kaman a dajin Yawuri, sharɓa sharɓa tadda su a gida zaune ba komai. To sun ce ba su ba ma za a matsa ɗin ba. To sai ka haƙuri da rayuwa, kuma haka jarabawa ta zo a hankali a hankali a hankali, in Allah ya yarda wata rana za ka ga abin yana gyarawa, ana gyarawa, ana gyarawa. To wannan shine ƙarshen ayar da muka yada zango yau, kuma da fatan Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa, kuma ya sa ita al'umma abin da ya gagare ta fahimta, Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu. To saboda haka nan za mu yada zango dangane da abin da ya shafi shi Alƙur'ani, sai kuma Allah ya kai mu satin sama. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Sarki za a lallaba.